Jam'iyyar ta NNPP a nan Kano, wadda nan da kwanaki kaɗan za a rantsar da ɗanta wanda ya lashe kujerar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, ta bayyana cewa bata gamsu da zaɓukan 'yan majalisun da aka ƙarasa a jiya Asabar 15 ga watan Afrilu ba. Jam'iyyar ta ce bata yarda da sakamakon ba ne kasancewar tana zargin an tafka maguɗi a wuraren da aka yi zaɓukan. Jihar Kano ce da yake da 'yan majalisu mafi yawa na jiha waɗanda zaɓensu bai kammala ba na ranar 18 ga watan Maris ɗin da ya gabata, inda aka sake maimaita zaɓen a jiya Asabar 15 ga watan Afrilu, kuma aka sanar da sakamakon a jiyan. A sakamakon da INEC ta bayyana, jam'iyyar APC ta lashe mazaɓin ɗan majalisar wakilai na Tudun Wada da Doguwa, yayin da jam'iyyar ta NNPP wadda ke jiran a rantsar da ɗanta a matsayin gwamnan Kano ta samu nasara a ƙaramar hukumar Fagge kacal. Sai zaɓen 'yan majalisun dokokin jiha 14, inda jam'iyyar APC mai barin gado ta samu ƙananan hukumomi 10 da suka haɗa da Gezawa, Tudun Wada, Gwarzo, Makoɗa, Ɗanbatta, Warawa, Gaya, Dawakin Tofa da kuma Takai, sai ƙaramar hukumar Wudil. Jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ta samu kujeru huɗu waɗanda suka haɗar da ƙaramar hukumar Ungogo, ƙaramar hukumar Gabasawa, sai ƙaramar hukumar Ajingi da kuma Garko. Sai dai jam'iyyar ta NNPP wadda ita ce ta lashe zaɓen gwamnan na Kano ta nuna rashin gamsuwarta akan haka. A cewar Umar Haruna Doguwa, wanda shine shugaban jam'iyyar NNPP ta Kano, ya ce akwai abubuwan da dama da suka faru waɗanda ba su gamsu a zaɓen da aka yi ba, wanda kuma kamar an mayar da hannun agogo baya ne a cewarsa. Ya yi zargin cewa an tayar da hankula a wurare da dama a lokacin zaɓen da aka kammala. Ya kuma ce za su yi nazari tare da neman hanyar da za a bi wa 'ya'yan jam'iyyar tasu ta NNPP haƙƙinsu. To sai dai ga kujerar ɗan majalisar tarayya ta ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa, mutumin da ya lashe zaɓen Alasan Ado Doguwa ya bayyana cewa wannan ba komai ba ne illa 'yar manuniya da ke nuni da cewar al'ummar yankinsa suna tare da shi kuma suna ƙaunarsa. Dogo ya ce wannan nasara alama ce da ke nuna cewa duk da irin bita da kullun da ake masa a sha'anin siyasa, amma al'ummar yankinsa na tare da shi. Zaben Tudun Wada da Doguwa dai na ɗaya daga cikin zaɓukan da suka zo da sammatsi gami da tashin hankali, al'amarin da ya sanadiyar rasa rayuka har ma da ƙone-ƙone, wanda a kwanakin bayan mutumin da ya lashe zaɓen ɗan majalisar tarayyar na Tudun Wada da Doguwa Alasan Ado Doguwan sai da ya je gidan ajiya da gyaran hali bisa zarge-zargen tada hankali har ma da rasa rayuka. Da wannan dai shi kenan an kawo ƙarshen zaɓuka na jihar Kano na shekarar 2023. Sai dai duk wani ƙorafi game da zaɓen zai koma gaban kotunan sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ne, inda za su yanke hukunci kan duk wata gaddama da ta biyo baya. Abin dai saurare lokaci.